Guri ta jiƙa Ta saba jiƙa mana guri kullum, sai ta jiƙa mana guri, a ina za mu kwanta?
Ke za ki da kalmin
Tsoron ta muke ji.
To ina yi tunan wallahi sai ne wa tukar hanci.
To sai kai mu.
Sai na je gun mai gidan, wallahi sai an tashe ku daga gidan nan. Ke karki mu rashin kunya fa.
Mahaƙurci, mahaƙurci, mahaƙurci mawadaci ne ko da yaushe. Mahaƙurci ne, mahaƙurci. Komai in za ka yi, ka yi shi don Allah. Lamura na duniya mu ringa sa Allah. In dai ba ka da shi ka san akwai Allah. Lamari na duniya maƙurci ne mai riba. In dai da gaskiya lamari na kasan ba wahala. Maƙurci na tare da Allah. Maƙurci mai haƙuri shi ne ke dafa dutse. Maƙurci. Maƙurci, maƙurci, maƙurci.
Yanzu kai kullum sai na tuntuɓe da kai. Wallahi da ka karya ni ba zan Kai ba ka da mutunci.
Wallahi kai baka san mutunci ba wallahi. Gidan haya sauka ne? Eh.
Nan ɗaki ne?
Larura ce ko kuma ka fi kowa saninta.
Kai gafara nan da Allah. Na gaya maka.
Ka taka ne ka taka banza kenan?
Na taka banza.
Eh.
Ni na ce ka shimfiɗar a soro?
Ni ne ce kai daren?
Kai gafara nan.
Ka san dai kama kara ni ne a ciki ko?
Idan na makara kuma na ce ka shimfiɗa a soro ne?
Lokacin kwanciya ta yi.
Ka nemi kuɗi ka je ka kama gida iya kai kaɗai da iyalinka.
Gori za ka min da Allah ya
Na yi maka gori. Na yi ma gori.
To, je ka.
Ba mana.
Shikenan.
Kullum sai na tuntuɓe da kai.
Je ka.
Kullum sai na tuntuɓe da kai.
Je ka.
Ni kenan kullum a ciwon gwiwa.
Da gani Wallahi da gani ba abin arziki kake a wajen ba wallahi.
Kullum. Idan na taimaka Allah ya tsina albarka.
Dan me kai dare? Ai ka san lokacin kwanciya ta yi.
Wallahi ban ji daɗin abin da kai mun ba.
Ni kai zaka illa
Kuma kar kai tunanin na yafe ma.
Sha sha sha.
Amarya. Amarya. Amarya ya karya ni wallahi. Amarya kenan. Kin san ni duk abin da kike so, duk abin da kike so, duk abin da kike so a duniya baya min nisa. Da kika ce gurasa, yanzu gashi har da tsire. Yabba. Wato amarya, bismillah, ga tsiren fa. Sai da naje gurin Sadauki nace gasa mun tsiren nan. Da naje rumfar Sadauki nace to Sadauki a gasa mun tsire. Kuma ina so ka gaura mar wuta yadda ya kamata. Ya fidda mai. Kin gane ko? To, yanzu ke amarya, idan za a miki kirari za a ce amarya ba kya laifi ko da kin kashe ɗan masu gida. Ni kuma ango sai a ce da ni awwal hana gaɗa marufi shaguda. Ba ya ganewa.
Ila ma wallahi wannan naman raƙumi ne, kalli fa da kin suke ja.
Lila ma ko na jaki ne. Shiga da ƙyar take ja ba.
Ko kuma ku ce kariya ce ta jego a kai ba, ki tsire ki rabu da su. Amarya kenan.
Mu ma dai Allah ya hore baba ya siyo mana.
Duk fa gaba ɗaya fa haushin sun rasa tsiren ne fa. Kin je ta wannan afuran gyal ɗin wai naman jaka ne. Ɗan gyal. Yaƙe-yaƙen farko da aka yi. Sarakuna da suka yi yaƙin farko duk mahauta ne. Amma su masunta ba sa ganewa.
Shi wanda aka ce wa an ce da marar ido ga ido ce idan mai ɗoyi. Haushin bai samu ba.
Mai gida. Wallahi shi yasa kullum nake son ka.
Ai ni a duniyar nan ta Maliki yo Madini. Nasarar farko da na samu. Auren ki da ni. Amma da ban aure ki ba. Na yi asara ta farko a rayuwata. Sai wani lokaci. Sai mu zo. Ke, buge ta, buge ta. Sai ka ce mai warin ɗaukar ta. Wallahi ji nake warin takalmi za ta ɗauka, sai kin ga baular tsire na za ta janye.
Ƙyale ta, mai gida.
Kin san can ɗakin ba sa wadaƙa da tsire sai dai dankali ko gwaza makani.
Ƙyale su, mai gida.
Rabu da su. Kin ci tsire, ki bararraje ki yanda kike so. Bari in ɗan kara wannan.
Wallahi sai sa kake burge ni.
Wannan kulora.
Kullum sai na ji ina ƙara son ka.
Wannan kulora Allah sarki, ai duk kin samu tsire kin rabu da ni. Kin san wannan kulora ina son ta da zabibiya da shuɗiya.
Kuma dai Allah ya hore ma baba ko a so ɗaya ne shekara ya rinka kawo mana muna cin irin wancan.
Amin, Allah ma ya hore.
Ai in dai junan ku tsiya sai dai ku ƙare a tsiya.
Daga dankali sai
Idan ka ayyana alkhairi sai ka ga alkhairi.
Haka ne, mai gida.
Ke fa gaba ɗaya fa wato amarya. Kin riga kin zame musu wato kadangaren bakin tulu a kashe ka akan tulu. Kuma a ƙyale ka ka ɓata ruwa.
Haka ne, mai gida.
Kin zame musu kata gangan kin tare. Wannan ta an yi banɗaki. Eh, an ɗebi miyar arraɓi shekarar jiya.
Alhaji kaya Alhaji. Alhaji, Alhaji kaya Alhaji. Alhaji bakon gabar, bakon Maka, bakon Madina. Ka je maka kayan sallah, ka je bai dan shi dan bai rama ba.
Dameji, dameji, dameji.
Alhajin Allah. Ka gani nan?
Eh, dameji.
Kare min kallo tsaf kallon yanzu. Ba na ɗazu ba, ba na jiya ba, na shekaran jiya ba. Ka dai ganni. Na san za ka ganni haka a hargitse kamar an ga hannun yaro.
Gaskiya ne, dameji.
To duk abin ba nan take ba. Mu ka san tun da Allah ya haɗa mu da kai.
Na'am.
Nake ta ƙoƙarin kare mutuncinka. In kare kimarka da darajarka.
Haka yake.
Kunnen ka nawa?
Kunne na biyu mana.
Ƙara 12 ka sha labari, nawa kenan?
Ya zama 14.
14 ko? Alhamdulillah. Wato Alhaji, a leƙe leƙe na da ka gani nan.
Ina jin ka.
Na zaga, na kewaya, na bincika. Na gano wata ƴar manyan mutane.
Saboda Allah.
A'a ha. Yau baiwa Allah da ran nan ma huce ya zan. Sai da an tara sallah ana Allahu akbar. A yar kalmi yake sallah. Ni ba san wa ke sallah Allahu akbar. Na ɗauka zan ga kawai na ga alƙalmi na take sallah. Ashe wani lokacin sallah an yi malam kafin ya fito alƙalmi zai gaya masa.
Gaskiya ne.
Kaga irin wannan ake son a aura, Alhaji. Saboda haka na sami yarinya mun yi magana kuma baka da matsala kawai na share hanya.
Dameji, dameji.
Alhajin Allah.
To a abin da nake so da kai.
Eh.
Wato ka san daman gidan nan baka da shamaki a cikin gidan.
Na san a gaske na san haka.
To don haka yanzu tun da Allah ya sa ka zo da wani abu na zumunci, to kar ka samu damuwa da namiji.
Eh, eh, na'am,
Idan Allah ya so ya yarda,
eh,
wannan bincike da kai da komai da sauransu
eh,
ba zai tashi a banza ba.
Na san haka Alhaji.
Kuma ba zan yi ƙasa a gwiwa ba.
Eh, za ka bulla.
Zan.
Allah ya sa. Allah ya dirita.
Kuma in Allah yadda za a yi da ni.
Eh, a insha Allah. Alhaji ai da kaje ko kwara ne yake neman tangaje ko ai ka kore shi.
Eh, gaskiya ne.
Ina gaya ma. Ai kimar daban.
Gaskiya ne.
Karamcin da mutuncin da komai daban.
To, dameji, wato abin da nake so da kai,
Na Alhaji. Eh.
yanzu za ka iya koma ka je ka jaddada gaisuwa ta a gidan, kuma ka share min fage ina tsowa.
Eh. Eh. To. Na. Eh. Kafin na zo gunka sai na gama komai tukuna.
Ka gama?
Na gama famfa ta hau kuma.
To ai shi kogi bai ki daɗe ba, ko da zai yi ambaliya, ko baka gane ba ne.
Eh, haka nan koma insha. Ba komai zan koma. Ai an balle sa alheri ma zai. Zan koma Alhaji.
To masha Allah, ina jin ka.
Amma ko wata kalma da zai Alhaji. Wato kenan dai ni yanzu mukami na ma ya wuce na da.
Kamar ya.
Ka ce yanzu an ban dama ko ina a cikin gida in shiga har ma ɗakin amarya je in shara.
A'a, ba haka nake nufi ba.
To, Allahu akbar kabi.
Ya ce mace ita ce wannan ba ta girma ta shiga ɗakin mahaifiyarta, ita kuma ba za ta shiga ɗakin mahaifinta ba.
Eh. Eh.
Ta je ta yi irin abin da za ta yi a ɗakin mahaifiyarta. Kaga tirakan mahaifinta ba za ta shiga can ba.
Iko sai Allah.
Eh, wannan shine magana.
Ga nan ya kafa ne zai nan.
Ba kafirta ka ba. Ba kafirta.
Cha fa kace mun a shari'a ta addini musulunci.
To kai ba musulmi ba ne?
Musulmi ne. Ai na ɗauka
Sai ka ce ka kafirta. Sai ka ce ka kafirta.
A'a, to ai da ka kama wani kaulin ba abi alaji.
A'a, magana nake gaya maka. Ta karkaje ka shiga halaka.
Eh, alaji yadda ce fa.
A'a, to ai yadda daban. Kuma in aka ce za a shiga halaka sai a yadda da wannan, tunda addini ne ya yadda cewar kar kai abu kaza, in kai abu kaza ka kauce a hanyar Allah.
Na yadda alaji, dan ba da miya ka alaji.
A dameji kenan.
Alaji zan koma.
To kar ka samu damuwa.
Ba mu ai.
A abin da za a yi, ka je wajen Malam Ismaila.
To na bango kenan.
Ne mai abin nan.
Na ji eh.
Ka ce ya baka farare guda 5.
Wai fararen?
Fararen dai da ka sani.
Fararen da na sani biyar?
Eh, ka ba Guda 5.
Dan ka san mutanen yau ba su cika yadda ba ne. Dan taɓa shi Yawwa.
Zan yi masa waya. Ka ga yanzu kana kafin ka je ma na isar da
Na gode aure Allah da kamar yi shi wallahi.
Yawwa.
Ai alaji aure.
Ka ce ya baka farare.
Eh, aure Allah da.
Eh.
Ai kamar an shi an gama insha Allah.
Dameji dameji.
Alhaji Allah.
Dameji dameji.
A huta lafiya.
To masha Allah.
Ai insha Allah aure ai kamar an shi ba gama Allah ya ai an gama.
Hukumar lahi la walad.
Amma Adama wallahi baki da mutunci. Kin san anan muke kwanciya, kalli yanda kika jika mana, wallahi baki da mutunci. Ke baki san mutunci ba, wallahi baki da imani, na rantse da Allah.
To an zuba sai me?
Kalli faran Allah dan an to yanzu a ɗakin ku za mu kwanta ko a ina?
Sai ku kwanta a nan ai.
A'a, ya na wajen duk ya jijjike.
Ga mara mutuncin nan da ta jika mana kuma ta san anan muke bacci, dan Allah dan Annabi.
Saboda me zaki jijjika mana guri? Kin saba jika mana guri, a ina ke so mu kwanta ne? Ke wallahi baki da mutunci.
Ke ma baki da mutunci.
Ni ne ba bani da mutunci, kin saba yi mana kullun, yau ki zuba mana, wallahi yau ba za mu yadda ba.
Ka san akwai
Wa mai gida! Mai gida! Kai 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 kai! Gafara, gafara. Kai! Ya ka ya gama?
Guri ta jika mana.
Ke za ki da kalmin Adama?
Ta saba jika mana guri, kullun sai ta jika mana guri, a ina za mu kwanta? Tsoron ta muke ji.
To ina yi tunan wallahi sai na wa tukar hanci.
To sai kai mu.
Sai na je gun mai gidan, wallahi sai an tashe ku daga gidan nan.
Kyale su, rabu da su.
Ke karki mu rashin kunya fa.
Haba dan Allah, ka san me kake.
Adama da wannan da Allah, zo nan da Allah.
Mu an gaya ma talauci a kwana, mu ba mu da gata, za ta rinka raina mana wa.
Wace ce ta miki rashin kunya? Adama wani lokaci ke kike zubar wa kanki mutunci a gurin waɗannan yaran. Adama tsarar ki ko ce Adama tsarar ki ce.
Na ɓaɓɓalla ta wallahi.
Ba ai da ki balla Adama, kwara ki kama kafar wannan ko kafar ki ki karya. Shine zaman lafiyar ku. Kuma ina akan wannan ɗakin an jika nan gurin kike wa Adama rashin kunya. Yau zan je gurin mai gidan nan, wannan ɗakin sai an karɓe shi. Kuma kwara na karɓi ɗakin na zuba itace a ciki ko in zuba dutsen kaushi.
In ka so yanzu ka zuba
Duk zan haɗa in ƙara gaba ɗaya. Adama, riƙe min wannan. Ɗebo min talkama na.
Matar ka ce ba ta
Ba ni takalmi na.
Wallahi Allah akwai Allah, kuma wallahi akwai rana.
Wannan kukan ƙarshe kuke a nan gidan. Wallahi sai an tashe ku ƙara jin kam wannan ɗakin ma kama zan ko harawar wake ke zuba. Ba ni takalma na.
Kuma in Allah ya fitar mu daga gidan nan sai ya zama alkhairi. Wallahi sai ka zo taimako a wajen mu insha Allah.
Kuma ɗaki ki sa fulo ki kunna rikoda ki bacci ki bar rage, ina zuwa. Ku ba ku da kunya ba, ku marasa kunya ne. Har ki rigima da Adama. Kun san wace ce Adama? Wannan da taɓa min wannan ƙwara taɓa min lafiya. Da wannan a ce ta kwana cikin ɓacin rai, ƙwara ƙwara ƴan tifa su kaɗe ni wallahi. Adama sai na dawo. Dafa!
Miƙo mu wuƙan nan.
Na ji kamar an ce wuƙa.
Wuƙa zan samu in.
Wa wannan zaki yanka da wuƙa? Mu je daka Adama. Sa kwaɗo. Har kike cewa na baki wuƙa kamar zaki yanka kuɓewar miya.
Lamura na duniya mu ringa sa Allah.
Kyale ta, ƙyale ta, ai ma da.
Ba ka da shi ka san akwai Allah. Lamari na duniya maƙurci ne mai riba. In Da gaskiya lamari na kasan bawa.
Ai kai, ni nan ina ganin na yi tuntuɓe da na zaune. Ina ganin cewa na tsallake rijiya da baya. Ashe ka ga ban tuntuɓe na. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, Ubangijin talikai, Ubangijin mu bayi mu masu kamanni banban. Tsira da aminci su tabbata ga Annabi Muhammadu ɗan Aminatu kuma ɗan Abdullahi. Kaga manzon tsira kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ka duba fi sabilillahi mutumin nan haka kurin kai ga ka zaure ka zo ka wannan kama ni shanyar gwaza makani. Nan kuma ka duba mata ɗika ɗika ga sunan mata ne kamar ana bikin ƙone ta yi. To amma yanzu fi sabilillahi yanzu wannan yanda zuciyar nan ba ta da ƙashi, idan ba ka da tsoron Allah a zuciyarka kuma baka yi aure ka shirya wa kanka zaman lafiya ba, ai sai ka yi ƙetare bango. Kuma kama ka ta ka ce baka yi daidai ba. Wannan ba dan Allah ya sa ni kaina nan da tsoron Allah ba. Ba dan cewa na tsaya na ya aure na nutsu kuma ina tsoron Allah ba, sai yi tsallake bango kuma ce ban kyauta ba. Ko akwai mai baccin zomo a cikinsu? Ko fakare suka yi? Ko kuma wata ta yi lamu a cikinsu? Za ga dai gashi nan. Kowace ta yi daidai. Waccan ta yi dogon bacci. Allah ka raba mu da amarya! Amarya! Amarya ta yi bacci. Yaran nan sun tara bacci wallahi. Idan amarya za ta yi kashi ɗaya, wannan sai su yi kashi bakwai bakwai. Ba su da wani aikin yi. Ɗaya tallan awara, ɗaya tallan dankali, ita kuma ɗayar shi kenan, ita kenan kullum a tallan wannan algaragis. Algaragis!
Lamari na duniya maƙurci ne.
Dar bakara, dar bakara.
Lamari na kasan ba wahala.
Ya mai awara da zafi?
Da zafi, baka ga yanzu nake kwashewa ba ne?
Don Allah. Wai awaran nan. Yau ce kwa?
Ka ga ba yanzu ina soya aka ce min wani ta yau ce kuwa?
Awara ta gije, kin san ku irin ku masu awara sai da makari.
Kamar ya?
Kana ma abincin awaran na makari ce. Nawa nawa ce?
10 10.
Wai awara ke talla ko kanki?
Don Allah malam, ni kakka cika ni da surutu, ka tashi ka tafi ka bani guri.
Ga kuɗin ki to. Bukaran ɗaya.
Lamura na duniya wurin gasa Allah. In dai baka da shi ka san akwai Allah.
Wallahi awaran nan ta da daɗi ba laifi.
Na duniya shi ne mai riba.
Wannan kwa kalau yake ma kuwa?
In dai da gaskiya lamari na kasan ba wahala.
Yau ranka dai wannan baban Allah fa ba fa tsoron Allah yake ba. Haka kurin ya zo hanyar banɗaki iya ya fito mai ɗaki na ta shigo banɗaki.
Ka duba.
Kai ba tsoron Allah kake ba.
Ka duba Allah.
Abin da nake so da kai, duk na ji abin da ka faɗa. Kai kuma ka faɗa min tsakaninka da Allah abin da ka sani. Domin kakka wahalar da shari'a.
Gaskiya ne.
Domin in ka ƙi ka gaya mana gaskiya, za mu yi bincike. Idan muka tabbatar da kai ne mara gaskiya, to ka wahalar da mu kenan.
Wato jallabai. Billahi allazi la ilaha illa huwa, daga Allah babu wani. Wallahi ba san komai akai ba.
Wallahi mai gida ba gaskiya ya faɗa ba.
Uwar gida, ki daina kuka. Ki daina kuka. Nan gurin da muka zo a nan za a kwata mana haƙƙinmu. Ka zo hanyar banɗaki saboda muna tare da kai.
Na ji kana magana haƙƙi, ina wani haƙƙin naku da za a ƙarfa? Ni dai ran na shaida mijina, mijina ba mazinaci ba ne.
Ba su kawai, Allah yana nan, ba su, Allah yana nan, ba su.
Kaga. Kaga. Kai su wajen IPO.
To.
Zagayen.
To, mu zagaya ciki fa kenan.
Zagaya nan.
In dai da gaskiya.
Daga nan har kotu.
A kai mu, wannan magana sai mun je kotu. Kar ki zagar mu amarya, kar ki zagar mu amarya wallahi. Gafara ki shiru. Kar ki zagar mu amarya na ga.
Ban ki gaba ɗaya mu tsaya kuke.
To ki ci gaba da zagi na.
Ke. An gaya miki wajen jingina ne nan? Ki miƙe tsaye.
Daman zuwa muka yi belin mahaifinmu wanda aka kulle shi a nan, don Allah yallaɓai a taimaka a bamu belin shi.
Belin mahaifinku. An gaya miki ana ba da wa mata beli ne?
Wallahi yallaɓai ba mu da kowa, shine gatanmu, don Allah ka taimaka mana.
Ba mu da kowa sai shi.
Ku je idan da wani babba mai hankali ku zo da shi sai mu ba ku belinsa. In kuma abinci kuka kawo masa to ku bayar a miƙa masa, in kuma ba ku zo mar da komai ba ku koma.
Wallahi ba mu da kowa.
Don Allah ka taimaka ka ba mu shi.
Ki dala ku ci.
In dai da gaskiya lamari na kasan ba wahala. Mahaƙurci na tare da Allah. Mahaƙurci. Mai haƙuri shi ne ke dafa dutse.
Malam, kai ne mai ƙara?
Eh, ni ne ranka yi.
Okay. Ah, ya sunanka?
Eh, sunana Daushe Garbati.
Shekara kana?
Shekara 43.
Wace unguwa?
Nan ɗurawa nake jallaɓai. Nan ɗurawa nake.
Addininka?
Gani da dogon riga da tagiya. Musulmi ne ni. Kuma bugu da ƙari ma faladanin masallaci ne ni. A nan ɗurawa ɗin. Ranka yi daɗe. Ladan ne ni.
Yaushe da misalin ƙarfe na wannan abin ya faru kuma yaushe rana ce?
Zan iya tunawa ranka ya daɗe ranar Litinin, a ranar Asabar. Da misalin ƙarfe 12 dare na dawo daga kasuwa. Mai ɗaki na a cikin gida kenan. Ta ɗauko buta za ta shiga banɗaki. Wannan bawan Allah wanda baya tsoron Allah, baya jin tsoron haɗuwarsa da Allah, sai in shiga cikin banɗaki a gidan da muke haya da shi. Sai rinka ya fito mai ɗaki na, ya fito ta yake ta shigo banɗaki, ya fito ta yake yi. Take bawan Allah, ya kuma da mijina a gidan nan ina auren abokinka kuma ka ce in shigo banɗaki. Sai da ki kawai sai ku in riƙe butar aka yi ta ƙarya zan ma. Kajin da aka yi ranka yi.
Ina wace ce matar taka a cikin?
Ga ta can ta ƙarshe. Farar mace alkabar mata, farar ta ƙarshe ita ce mai ɗakin nawa. Amarya ta kenan.
Ke baiwa Allah, ya abin yake?
Ranka ya daɗe, gaskiya ne abin da mai gidana ya faɗa. Shi dai wannan bawan Allah kullum zan shiga ban ɗaki sai ya dinga bina yana ya fito ni. Ranar Asabar dai da dare misalin 12 zan shiga ban ɗaki sai bi na a baya ya tare mun ƙofa. Ne na wuce ya ƙi ya bani na wuce, wai sai lallai mu shiga tare mu yi tarayya tare da shi. Ni kuma na ga ni matan aure ce. Sai na sa ihu har mai gidana ya ji ya fito.
Mahaƙurci na tare da Allah.
Kai ka ji. Ba kai me gaskiyar abin, me ka sani a kai?
Yalla billahi allazi la ilaha.
Dan tsaya mana, dan tsaya mana. Ha.
Mahaƙurci, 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 oh mahaƙurci, mahaƙurci, ha mahaƙurci.
Ga sunanka.
Dame shi ila wakala.
Shekarunka?
50 biyu babu.
48 kenan? Kai mai ɗan shamiya. Addininka? Da wani lokaci abin ya faru?
Kamar dai faɗa jalla bai. Ranar Asabar misalin 12 dare matsuwa ta kama ni zan zaga banɗaki.
Wannan bai Allah mai ɗakin sa ta tare bakin ƙofar ban ɗaki. Ta ce lalle sai na saba Allah tare da ita. Ni kuma na duba daga idan fa dan adam baya ganin mu, to me duka yana kallon mu, ba zan saba Allah da ita ba. Nayi na yi ta ban hanya ta yi. To ganin cewa na ki amincewa da buƙatar ta. Sai daga murya har Allah ya sa shi mai gidanta ya fito, kuma da fitowarsa bai wani bincike ba, kawai in ban da ma Allah ya kiyaye itace ɗauka zai kwasa da ni, Allah ya tsallaka da ni, kuma sai jin kira ne. Wannan shine iya abu da na sani.
Ke kuma wannan wace ce wannan ita kuma?
Me ɗaki na ce.
Okay. Me kika sani a ciki?
Ina cikin ɗaki ne wajen misalin 12 na dare. Sai nake jin hayaniya, na ce a'a, hayaniyan me nake ji hakan ne? Sai na ɗan fito. Ashe da mai gidana ne da maƙociyata ne da mijinta suka samu matsala. Ta mai sharri. Dan sharri suka yi wa mijina.
Gaskiya ne. Ah, bawan Allah,
Ranka ya daɗe.
Ka ji duk abin da ya faru. Kai yanzu me kake da buƙata?
To, ni yanzu ranka ya daɗe, tunda an ji bayani na, an ji bayanin amaryata, shi ya faɗi sarransa, ita wacce ta zo suka ɗau itace suke yunƙurin sai sun kashe ni, sun yi bayani. To ni abin da nake so ranka ya daɗe, wannan al'amari da wannan bawan Allah, ina so a nuna masa cewar hukumar 'yan sanda a shirye take da ta matsa mai laifi kuma ta karɓi gaskiya ta baiwa mai gaskiya gaskiyarsa. Shi ne kurin. Da abin da ya kama na yi kiran kai kafin na sani.
To abin da zai faru shine abin naku na ga akwai
Ai za ka gane cewa ni mai biyayya ne.
Akwai abin da za a yanzu kawai zan haɗa takardun kai ku wajen manya, daga nan Waran tura ku dan zai fi
Za ka gani mai Shi ne kurin. A tura mu shi ne kurin. Dan diyar ku kuka wawuro sai ku to gurin 'yan sanda su taimake ku. Amma gyara ki ci mutuncin 'yan sanda.
Assalamu alaikum. Haba Muhammad, me zan gani haka? Da girmanka da komai, tun kana shaye-shayen a bayan layi yanzu a ce a kan hanya, gaskiya ban ji daɗi ba. Kar fa ka manta a gun mahaifinka muke ɗaukan karatu tun muna yara. Tun da kalu an baki har izuwa inda Allah ya sauƙaƙa muna, amma a cewa da girmanka da komai da na gaba ake gwada zurfin ruwa, abin da kake da shi ƙanninka za su taso. Gaskiya bai kamata ba ka canza rayuwarka.
Ashhadu an la ilaha illallah Wa ashhadu anna muhammadar rasulullah.
Wa da hula sharika lahu.
Tun da kafin da yin daga musulunci dan ina shan sigari. Ka samu da zan gaya ma?
Ina
Duk maganar da kake wai ƙuruciya ko wani abu duk mu ajiye ta gefe, ai yanzu mun girma. Ta kuma rayuwar nan kudusu fana'unci. Kai rayuwarka ne tawa, kowa abin da ya ga daidai shi zai yi. Wari take yi ne?
Gaskiya zan taya ka da addu'a Allah ya shiryar da mu shirin addinin musulunci, amma rayuwar nan da kake ba mai kyau ba ce.
Kai da Allah da katakaji, ya za ka zaɓi ƙofar gidan ka da Allah
Allah ya ci zuciyanka, na barka lafiya. Sai an
Kano ta jiddan ma da ka je ba mun san abin da ya kai ka ba, ɗan rainin hankali. An da kun ɗibi 'ya'yan mutane kun kai su ku Saudiya ko kun makala haƙorin maka, to mu ba gwara mu zauna mu danga shan sigarin inda ma'aiki yake ma kuke iskanci. Kana zuwa kana ga mutane wai daga alu an baki, to ko daga basin mi'ara muka fara ina ruwanka da ni? Yana hankali kawai, aikin banza aikin wofi. Su mutanen ba su yi munafunci ba sa jin daɗi. Wallahi wannan gaya ma ba zan bar shi ba, in ya ƙare mu irin wannan wallahi sai na sarar ma, Allah na hana ka zama, wallahi ba zan ƙare ka.
Mahaƙurci mawadaci ne ko da yaushe. Mahaƙurci ne mahaƙurci. Komai in za ka yi, ka yi shi don Allah. Lamura na duniya mu ringa sa Allah. In dai ba ka da
Ina yini?
Baba, ina wuni?
Lafiya lau. Menene ya me ya faru?
Baba, don Allah zuwa muka yi ka taimaka mana da abincin da za mu ci.
Abinci? Yanzu kuna ‘yan mata irin wannan kuna bara, maza bara, ‘yan mata bara. Eh?
Baba, ba yadda za mu yi.
Ina baban naku yake?
An kama shi, yana police station.
Ina maman taku?
Ta rasu.
Ta mutu? To babu kowa, ba ku da wanda za ku kirawo?
‘Yan uwanmu sun guje mu ne.
To ya za a guji mutum saboda idan masifa ta same shi ba za a karɓa ba?
Sun guje mu saboda ba mu da kowa, ba mu da komai, shine suka guje mu. Kuma mun je police station an ce sun ki sauraron mu saboda ba mu da wani waliyi namiji.
To yanzu abin da za a baku za a baku ka kenan ko kuje.
Ka taimaka mana don Allah, ka fito mana da babanmu.
To na san laifin da ya yi.
In dai ba ka da shi ka san akwai Allah.
To yanzu haka kawai kun ganni kun ɗora min dutse a ka. Ina cikin harkokina ku ɗora min nauyin da bai shafe ni ba.
Baba, taimakon
Taimako ne don Allah, don
Allah ka taimaka mana, baba.
In baba mu bai fito ba, mu da abin da za mu ci, dama kuma a wadda muke ta siyo.
Hai, a waran nan take fa akwai daɗi.
Ai gwara ta dinga daɗi.
Ga wutan nan ma ta ƙi ruruwa.
Ya zan yi?
Wallahi kin fa iya awara. Daga nan har cana siya za a dinga yi.
Sana.
Eh?
To.
Wallahi.
Lallai kuwa in dai cana za su dinga siya, ai kaga na zama babban mai awara.
Wallahi.
Na'am. Akwai awaran ne? Za ki samu.
Na 50 nake so.
Mahaƙurci mawadaci ne ko da yaushe. Mahaƙurci ne mahaƙurci.
Akwai awara hajiya, wallahi akwai awara.
To Allah ba da sa'a.
Amin amin.
Tun daga sabon titi take.
Sabon titi?
Gaskiya ba na son a ce ki dinga ganin ki ko da yaushe kina cikin rana da wannan aiki.
Ya zan yi, sana'a ce. Ta fin jiyan ce wani ba ni ko in je in ɗauki na wani. Haka gwara in zauna in yi nawa na kaina.
Me awara zan san me zafi?
Akwai mai zafi.
To a zuba mu mai zafi ta mu ta 100 za ki zuba.
To shi ke.
Mahaƙurci mawadaci ne ko da yaushe.
Gashi.
Gaskiya maman tana mugun son awara.
Allah.
Yasa yanzu zan je zan cika mata.
Ai gwara ka dinga tafan mata da ita gaskiya. Wallahi.
Wato ina jin garin nan.
Gaskiya kam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Inda an dawo? Sannu.
Ba an san miki wani.
Yanzu wannan takalmi na ke ce kika shiga sabi.
Ya kasuwa.
Lafiya ƙalau.
Allah ya sa yau an saya.
An saya.
Ai farin jini gare ba ta kwanta yi. Ai Allah ya kware farin jinin. Ai ba ta kwanta yi. Ba dai.
A'a, na rago muku ne.
Ke rago mana. Allah ya miki albarka yarinyar.
Mahaƙurci mawadaci ne ko da yaushe.
Baba gashi.
Ta ce wannan?
Ga yajin.
Ta kawo maka, kaga har da yaji ta rago maka.
Ai ake zan ni shekaru sun ja, ai ke samu banna haka ban yajin nan.
A bar shi.
Ta fi shiga baya shi ai. Ubangiji Allah ya miki albarka. Ai sai dai ai godiya Allah.
In dai ba ka da shi ka san akwai Allah. Lamari na duniya maƙurci.
Wannan aure sai duk ta ce nan.
Taka ce ba.
Kuma a hakan da riba?
Baba, da riba ba laifi, sai godiya.
Allah ya miki albarka.
Amin. Kuma yanzu babu jarin.
To yin saboda Allah irin wannan abu inda kun samu wani mutumin banza fa ya sace ku fa. Eh?
Ai baba, saboda mun san kai mutumin kirki ne shi yasa muka zo ka taimaka mana, don Allah ka tausaya mana.
To mu je in gani, mu je ku zagayo ku zo mu shiga mota mu tafi.
Mun gode.
Mahaƙurci mawadaci ne ko da yaushe.
Mahaƙurci ne mahaƙurci. Komai in za ka yi, ka yi shi don Allah. Lamura na duniya mu ringa sa Allah.
Ranka ya barka da aiki.
Barka ne.
Ranka ya wani abu ne na samu kaina a ciki yanzu.
Kamar ya fa?
Na yi fakin da mota kenan, sai wasu 'yan mata guda biyu suka suna neman taimakon abin da za su ci. Ni ce kai, wani wajen masifa ce. Maza bara, 'yan mata ma bara. Dan ni ce me ya faru? Ko suka ce wai babansu ne, wai yunwa suke ji, babansu ne aka tsare. Ce to baban naku me yayi? Suka ce ba sani ba. Ni ce to ina mamanku? Wai ta mutu. Ni ce me ya faru? Suka ce su yanzu abin da suke nema abin da za su ci, kuma yaya za a yi a fito da baban nasu? Ni ce ai ni kuma na ruwa na. Suka ce in taimake su. Ni ce to kun ɗora min dutsen da ban ɗora a kaina ba. Suka ce in zo in ce me yayi? Suka ce ba sani ba. Shi ne ni to ni ce to bari in zo in same ka ranka in ji ya bayani yake.
Wato abin da nake so da kai, baba.
Eh.
Ko da yaushe, ko da yake harka ce ta taimako, ka ce baka san su ba.
Eh.
To kes ɗaya muke da shi a nan wanda ina ganin an kulle shi.
Eh.
Kes ɗin kuma yanda yake, makoci ne yake neman matar makocinsa.
A'udhu billahi minash shaitan.
Kuma muna ta bincike a kai.
Eh.
Yanzu haka yana nan a kulle?
Eh, to a'a, abinda za a taimake ni a kirawo shi.
IPO!
Yes sir.
Kira CRO ku ɗauko wannan mutumin da yake cikin sel ku zo da shi nan.
An gama.
Kira CRO sai a fito da shi.
An gama.
Sai ka zo da shi.
An gama su. An gama su.
Kwantanci.
Kamata a zo police station.
Ka san Bature ya ce ya rashin dialogue shi ke kawo ake zuwa shari'a. Da za a zauna a kan sai a warware.
A wannan lokacin da talauci.
Je mu je mu je mu. Kamar yawa ka ba ma. Ka je ka yi aika aika samu zai tsuguna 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 tsuguna. Yes sir.
To gashi nan, baba.
Malam, ka san ni?
Ba san ka ba wallahi.
To ina tafiya wasu 'yan mata suka tare ni. Suna neman taimakon abinci. Ni ce me ya faru? Suka ce babansu yana nan a tsare. Kai ne?
Eh, ina da yaya mata tabbata dan dama makwa.
Malam, ka buɗe baki kai magana, sai wani mi kake kana ta wani marare cewa.
Yan mata suna da yayan matan wallahi.
To wasu 'yan mata ne guda biyu suka ce in taimaka musu da abinci.
Ikon Allah.
Ni ce me yafa? Suka faɗa min dalla dalla babansu yana tsare. Ni ce ina mamansu? Suka ce ta rasu. To ni zo in ji gaskiyar me ya faru.
Wato ni dai
Banda na kuna ne.
Waye mai adda?
Cikakken azzalumin nan wanda tarihinsa ya kewaye ƙasar nan ba maganin nan ba.
Sai ya zama ɗan fushi.
Yadda na tsani shi ɗan haka na tsani Zubairu. Ya daina siyar da tabar wiwi da yake siyarwa.
Akan wani dalili mai ɗana Suleiman ya maka kake ba shi wiwi da ƙwaya ya haukaci?
Sai ni tsoho wanda ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau, kuma yana kan ganin gobe.
Sana'ar da yake tun yana da ƙuruciya.
Ai gwanda mu tsire shi da matasan da yake haukatar mana.
Ka sani fa shari'a ta Ubangiji ce.
Tawakkaltu ikon Allah ce, tawakkaltu baiwar
Tawakkaltu, anya ko zan iya rayuwa idan babu ke?
Ba ni da burin da ya wuce in mallake ka a rayuwa.
Da kuma ta aure ka, wallahi gwanda in shaƙe ta ta mutu tsakar dare.
Ka ɗauki gabar duniya ka ɗaura wa Zubairu, yau gashi nan Allah ya jarabce ka da son yarsa.
Son ka ya yi nisa a zuciyata. Babu abin da zai hana mu aure.
Ai kuwa ba za ta aure shi ba.
Dama mu'allim ne saurayin Tawakkaltu?
Ya yi barna mutukar barna.
Gashi Allah ya so ya komai, ya jefa buƙatar ka a hannun maƙiyanka.
Ba ki ga halin gidanku ba da irin munanan ayyukan da ake aikatawa a gidanku.
Ina ganin baka da kunya. Har za ka furta min irin waɗannan maganganun.
Kada in sace ganin ka da ƙanwata. Na gaya ma ka fita a harkarta.
Banza, jahilin malami wanda bai san me yake yi ba. Sai dai mu biji biji da juna.
Shi da kansa shaidani ne.
Fir'auna ba shi ya haifi Annabi Musa ba, amma shi ya rene. Shi wannan ɗan fashin ya saci ɗanka, in Allah ya ga dama kuma shine silar shiryarsa ko kuma silar halakarsa.
Ƙarya kake, sarkin ƙarya.
Idan ya mutu, wuta zai shiga ko aljanna?
Wai wa kake nufi?
Ya daɗe bai aikata ba.
Mahaƙurci mawadaci ne ko da yaushe. Mahaƙurci ne mahaƙurci. Komai in za ka yi, ka yi shi don Allah. Lamura na duniya mu ringa sa Allah. In dai ba ka da shi, ka san akwai Allah. Lamari na duniya maƙurci ne mai riba. In dai da gaskiya lamari na kasan ba wala. Maƙurci na tare da Allah. Mai haƙuri shi ne ke dafa dutse. Maƙurci. Mahaƙurci, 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 oh mahaƙurci, mahaƙurci, ha mahaƙurci.